Kashi labari da dumi sa a cikin daren nan da ake kyautata tsammanin yanzu haka dai ƙasar ta Kamaru babu lafiya. Ana kyautata tsammanin sojojin ƙasar ta Kamaru sun mamaye fadar shugaban ƙasar a yanzu halin da ake ciki. Yanzu haka dai wata majiya na tabbatar da cewa har yanzu babu wa ma'ana halin tabbas da wato shugaban ƙasar na Kamaru ke ciki a yanzu haka. Yana cikin dai wato halin tsaka mai wuya, kuma har yanzu dai ba a bayyana abin da ke faruwa ba. Kuma yana nufin yanzu dai cewa an tabbatar da cewa sojojin da suka mamaye fadar wato ƙasar ta Kamaru ana kyautata tsammanin dai yunkurin kifar da gwamnatin suke a yanzu haka. Wata majiyar mata tabbatar da cewa tuni an ƙwace iko da wato ƙasar ta Kamaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, sannu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Wannan dai shine shugaban ƙasar Kamaru wanda za a iya cewa a cikin satin da ya gabata ne wasu sauye-sauye, har ma ake tunanin yayi ruwa wato wasu daga cikin sojojin ƙasar ritayar dole. Yanzu haka dai za a iya cewa al'amuran da ke ci gaba da faruwa kenan a wato Afirka, musamman ma ƙasar ta Kamaru, Najeriya wato za a iya cewa dai ta yi Allah wadai da abin da ya faru a ƙasar Gabon. Wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da yana ɗaya daga cikin mutanen da ke shugabanci ko kuma jagorancin wato ƙungiyar nan wato ta ECOWAS. Wadai kuma ƙungiyar ta ECOWAS za a iya cewa dai ta ga takanta a halin ƙasar Nijar. Yanzu haka dai ƙasar Nijar ce ita ce ta fara buɗe wannan gandi, daga baya kuma ƙasar Gabon ta ɗauka. Wancan dai juyin mulki da aka yi a ƙasar Gabon ya ƙara tsorata ƙasashen Afirka da ma shugabanni da dama. A daidai gabar da aka samu wancan juyin mulki ne wato shugaban ƙasar na Kamaru, kafin dai wannan hali da ya shiga a yanzu, ya yi wasu sauye-sauye inda ake kyautata tsammanin ya cire wasu daga cikin manya-manyan dakarun rundunar tsaron ƙasar ko kuma ya yi ma wasu daga cikin ritayar dole. Yanzu haka dai halin da ake ciki an ce rundunar tsaro ta ƙasar ta sojoji, wanda kuma ba a bayyana ko daga wace ƙungiya sojojin suke ba, sun zagaye fadar ƙasar ta Kamaru. Yanzu haka dai ana kyautata tsammanin ma shugaban ƙasar na hannun waɗannan sojoji, kuma ana kyautata tsammanin da sun shirya kifar da gwamnatin tasa ne, kamar dai yadda wato aka ga yadda ta faru a Gabon da kuma ƙasar ta Nijar da ake ci gaba da cece kuce. Yanzu haka dai ƙasar ta Kamaru tana shirin wato jerin ƙasashen da ake fargaba cewa wannan juyin mulki ka iya tabbata. Yanzu haka dai za mu ci gaba da bibiya domin dai kawo muku gaskiyar al'amari da kuma abubuwan da ke faruwa. A labaranmu na safiya za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da abin da ya faru. Idan kuma an samu wato kuɓutar da shugaban ƙasar, to za a iya cewa an yi nasara ko kuma juyin mulkin bai nasara ba. Ya zuwa yanzu dai ana kyautata tsammanin dai sojojin ƙasar dai suna yunƙurin ƙwace gwamnati a hannun shugaban ƙasar na Kamaru, wanda ya yi wasu sauye-sauye a baya-bayan nan da shi da shugaban ƙasar Rwanda, wanda dai za a iya cewa juyin mulkin ƙasar Gabon ne ya janyo suka yi wannan sauye-sauye domin dai su tsira da mutuncinsu. Sai dai kuma za a iya cewa har yanzu akwai lauje fa cikin naɗi game da wannan al'amari.